سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. الحمد لله da wannan yammaci na Talata, 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 20 ga watan April, miladiya 2021. 20 ga watan April shine ranar da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a shekara ta miladiya. Alhamdulillah, muna cikin wannan babbar mu'jiza tasa, Alqur'ani, kuma muna cikin watan da aka bashi Alqur'ani din. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Yan uwa, muna cikin wannan sura ta Suratul Hujurati, sura da ta tattaro al'amura daban-daban na tahzibatu da mu'amalatu da umarni da hani, wanda sura ta taɓa ko'ina. Kamar yadda karatu ya gabata jiya cewa ta zama tsumagiyar kan hanya, faɗe yaro faɗe babba, ma'ana ta taɓa ko'ina tun daga sahabban manzan Allah, ta ja hankalinsu kuma sun bi sai na Abubakar da sai na Umar. Sura ta shiga cikin gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wajen ummatul mu'minin. Sura ta yi magana ga waɗanda suka zo suna kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta bayan gida. Wannan sura ta yi magana dangane da wanda aka aika shi ya dawo ya faɗi labarin da yake saɓani na gaskiya ne. Haka dai ta ci gaba da jan hankali. Sai wannan aya a jiya wadda muke cikinta, aya ta 13, inda Allah ke kiran mutane gaba ɗaya domin kada ɗan adam ya ruɗi kansa, kada ya yaudari kansa, ya kallafa wa kansa wani mukami ko wani matsayi ya zama ina wulaƙantar da ɗan adam ɗan uwansa. Mun wuce ayoyi cewa la yaskar qaumin min qaumin a sai an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in. Duk mun karanta wannan. Wannan aya ita ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗaya, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, mu ne muka halicce ku daga namiji da mace, Annabi Adamu alayhi salam kenan da Nana Hawwa. Waja'alnakum shu'uba wa qaba'ila lita'arafu, muka sanya ku shu'ub, wato dangogi da kabiloli, dan ku san mahimmancin juna ko dan ku san silsila ta danginku. Amma ƙarshen magana Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna akramakum indallahi atqakum, mafi girma a gurinku a cikinku wanda ya fi tsoron Allah. To Maulana Mashhur Islami wasu Adatul Anami ya koro mana bayanai na jan hankali wanda mun ji daɗi da a cikin littafinsa, a cikin tafsirinsa, a cikin maganganunsa muka ga irin wannan jan hankali ƙwarai da gaske. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan aka ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzan Allah ya ce, ga abin da jagororinka suka fahimta kuma gaskiya ce, sai nafsu ta sa ka ƙi yadda, to in ka ga rikicewar wani lamari daga gare ka ne, ba daga jagororinka ba ne, daga gare ka ne. Su jagororinka sun fita haƙinka. Masoyi ake gayawa gaskiya, kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna haka. Na kusa Allah ya ce ya fara kira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wani kusa. To saboda haka irin waɗannan nasihohi ƙwarai da gaske mu za su amfana idan muka yi. Ya kawo mana kissa a jiya dangane da wannan sharifi wanda yake jini ne na Sayyidina Ali, a cikinta muka tsaya muka kwana, cewa ya ga wani malami ana girmama shi, ransa ya ɓaci. Saboda me? Saboda yana ganin ai shi bunuwa ce da shi, shi dangi ne na Sayyidina Rasulullahi, yaya zai kuma a zo ana girmama wani wanda ba kowa ba kuma ba ɗan kowan kowa ba? To wannan matsalar a yau, saboda mu'jiza ta Alƙur'ani, sai gashi a cikin abubuwan da muke fama da su kenan a cikin rayuwarmu a yau. Wani ɗan wani Wane sai ga maimakon ya kwantar da hankalinsa ya sallama wa Allah, shi Allah in yi abu, yanda za ku zauna da Allah lafiya, ka ce komai ya yi daidai, shine halarar Allah take so. Duk abin da ya yi maka ka ce daidai ne, to kai ma sai ka zama wani abu a gurinsa. Amma idan Allah ya yi abu, ka ji zuciyarka tana ƙaiƙayi, ba ka son wannan abun, to wannan abun komai ganganta zai ta ɓata ma rai, ta ɓata ma rai. Saboda haka Allah ba mu ikon sallama masa. Yana daga cikin abin da Yahudawa, abin da ya hallaka su, irin waɗannan abubuwa, domin su da suka sha tafi ƙarfin su ma ca suka yi nahanu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ƴaƴan Allah ne kuma soyan Allah. Allah ya ƙaryata wannan lamari. To saboda haka waɗannan abubuwa da Alƙur'ani yake gaya mana, Alƙur'ani gaskiya ne, shi aka turo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan sharifi dai a taƙaice, wannan malami ya ce kar a dake shi ko a ƙyale shi bayan kuma an fara dukan nasa. Ya ce ai ni abin da ka gaya min cewa ni waye, ni dan kafiri ne, ni jikokin kafiri, ni jikan kafiri ne. Ai abin da ya faru, ahalan wa sahlan, magana jiya kenan. Ya ce ai halayyar kakan nan naka na ɗauka na rataya wa kaina, sai mutane suke min tsammanin ni ne ma jikan kakan naka, ni ne ma ɗan kakan naka, kai kuma sai ka saki tarbiyyar kakan naka sai ka sa ta kakana, shi sa ake ganin ka da haka. To wannan karatu ne Shehu Islam ya kawo, kuma ba iya nan Shehu ya kawo wannan karatu ba, ya kawo shi a cikin littafinsa mai suna Tabsiratul Anami fi annal ilma huwa al-imam. Ma'ana a wayar da kan mutane, kan mutane ya waye, su faɗaka su gane cewa ilimi shine jagora kawai, ilimi shine jagora. To wannan isa wadda Shehu Islam ya kawo ce haza huwa sahihu, wannan ita ce magana ta gaskiya. Inna man arada an yakuna ibnan lirrasul sallallahu alaihi wasallam, domin duk mutumin da yake so ya zama ya da'awa da sunan shi dan manzan Allah ne ko jika, ma'ana sharifai kenan, to jinin yana nan. Amma idan kana so ka hada haji da umara, ga bunuwar kuma ga ilimi, ga akhlaqu, ɗabi'u kyawawa, to sai abin ya zama abin ya ji yayi daidai. Shine yake cewa yattabi'u dariqatahu, sai ya bi tafarkin manzan Allah. Idza kana ibnu rasuli hakkan, in dai kai jinin manzan Allah ne a nan, to lallai wato ya bi tafarkin manzan Allah. Wasu laka dariqatahu, in dai dan manzan Allah ne, ma'ana jinin annabi, ya bi tafarkin manzan Allah, na'am, to kaga wannan abu yayi daidai. Hadha nurun ala nurin, jiyol Islam, kaga wannan ya zama haske akan haske kenan. Wai za lam yakun, idan ko bai kasance cikin ɗabi'a mai kyau ba, illa mujarrad bunuwa, kawai sai dai ce ai mu ne jikokin annabi, mu ne jinin annabi. Wannan ba da sharifai ma ake ba, yauwa da sharifai ake iya bunuwan nan. Fa hada qalil jadawa. Shehu Ibrahim ya ce to wannan amfaninsa ya karanta, ba a ce ba amfani ba, saboda wannan bunuwa jinin inda ya inganta babu yadda za a soke ta. Kuma kai ko bata ma rai suka yi, kakka zo kana zagin su, domin zagin zai yi ta'adda, ma'ana zai tsallake ya tafi gaba, to sai kai taka tsantsan. To anan haka yayan bayan Allah suke. Duk lokacin da aka ce yayan bayan Allah an hango wani abu wanda gyara ne a gare su, wannan abin wato ya zama gyara kayanka, bai zama sauke mu raba ba. Sai su kula da waye ke gaya musu gaskiya. Su fa galibi waɗanda za a ce an haska wa 'ya'yan magabata da yawa, wanda suke haska musu masoyansu ne, na ƙarƙashinsu ne, wanda ba sa yi su ko ta su ba sa yi su, sun fi so masu lalace ɗin, sun fi so masu zaman su ɗin. In dai kaji wani yana cewa ya kamata a yi kaza kaza, da soyayya ne. Shi kuma mai isar da saƙo irin wannan sai isar da saƙon cikin hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya manzon Allah. Qalat al a'rab.
قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا، إن الله غفور رحيم.
Annabi alaihi salatu wassalam, Larabawa Gaya haka saboda su ne suke ganin baƙaƙen fata kamar ba wasu abubuwa ba ne. Ai magana ce ta fito Makkata da aka ɗauki Bilalu aka fifita shi. Shi ko wannan Allah ne fifita Bilalu, tunda ya riga ya karɓi manzon Allah, ai shikenan Allah ya karɓe shi. Dama annabi shine abun dubawa a gurin Allah. In ka je gurinsa annabi ya karɓe ka, shikenan Allah ya karɓe ka. To Allah ya ja hankalin Larabawa da duk duniya. Qalat al-a'rab, Larabawa na ƙauye kenan, suka ce amanna, mun yadda, mun yi imani. Sadaqana bi qulubina, mun gaskata da cikin zukatanmu. Allah ya ce da manzo Allah, qul lahu, ga ya musu ya rasulullahi, lam tu'minu, magana gaskiya har yanzu ba ku imani ba. Musulunci za ka yi samun mutum musulmi ne ƙwarai da gaske, amma maganar imani kam da saura. Da suka ce sun yi imani da baki suka yi, ga ya musu ba su yi imani ba. Walakin sai dai abin da ya kamata ku faɗa, ƙulu asalamna, ku ce kawai dai mun miƙa wuya, musulunci dai kuka yi, mun yi biyayya ne a zahiri, alinqiyadu zahiran, mun yi biyayya ne a fili, wal imanu mutabayina ne. Kawai dan an ce an yi imani da baki amma zuciya bata karɓa ba, to an yi hannun riga, sai mutum ya ƙara gaba kenan, ya shiga cikin imani. Idan ko mutum ya yi imani, duk abin da Alƙur'ani ya ce masa to sam'an wa ta'atan yake zama. Duk abin da mutum yake na munanan halaye, idan Alƙur'ani ya hana shi, to mutum sai ya hannu, saboda ya san hanin na Allah ne. Allah ya ce ka gaya musu dai ya Rasulullah, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, har yanzu imani bai shiga cikin ku ba. Wato lamci aka ƙarfafa ta, shine kamar ka ce walam yadkhulul imanu, sai aka ƙarfafa ta aka ce lamma, sam har yanzu hatta al'ana, shine lamma din, ba sai dai ba ne wannan lamma din, a fahimce ta, shine walamma yadkhulul iman. Wato can da zaka fahimci cewa harafin lam ne ake takidin sa, wato shi ya da kullun fili ne mai sukuni, ɗaure shi aka yi, saboda ita lam harfu na fahim waje zamin ne wa kalbin, kamar yadda malaman nahu suke faɗa. Saboda haka har yanzu wato imani bai shiga cikin zuciyarku ba har yanzu, shine ilal ana. Amma wa in tuti'u Allah, idan kun bi Allah wa rasulahu, kuka bi manzan Allah, wato duk inda biyayyar Allah take sai ga Allah haɗa ta da biyayyar manzan Allah. Adi'u Allah wa adi'u rasul. Wani gurin ma Allah sai ya ƙyale ya ce ku bi Annabi Muhammad kawai. Fa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi wato za ku shari'a. To saboda haka idan kuka bi Allah da manzan Allah, la yalidkum min a'malikum shay'an, Allah ba zai tauye muku ba. Yalidkum, Allah ba zai tauye muku komai ba daga cikin sakamakon ayyukan. Bari ma ita halara Allah ita karawa take ba rage take ba. Domin idan mutum ya niyya kyakkyawan aiki ya fasa, hasana cikakkiya za a bashi. Idan mutum ya niyya mummunan aiki ya fasa, hasana cikakkiya za a bashi. Idan mutum ya niyya kyakkyawan aiki ya yi aikin, za a bashi hasana 10. Idan kuma aikin sharri mutum ya niyya zai yi kuma ya aikata, to sayi a ɗaya kuma ba ma a gurin Allah take ba. Wannan hadisi muke bayani a kansa. To saboda haka Allah ba zai tauye muku komai daga ayyukanku ba, daga lada. Inna Allah, har yanzu Allah yana kiran halitta, yana kiran waɗanda suke da halayya ta ganin cewa wane ba kowa ba ne, wane ba kowa ba ne. Shi ko Allah bai taɓa yin ɗan adam wato a haka ba. Kowane ɗan adam akwai baiwarsa, akwai matsayin da Allah ya bai shi. Kowane ɗan adam akwai matsayin da Allah ya bai shi. To idan mutum yana da mummunan hali ya ji irin wannan har yanzu, to Allah mai gafara ne in dai mutum ya daina. Shine gafurul lil mu'minina rahimun, mai jin kai ne bihim a gare su.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo adatul hasar, kadai dai ba daɗi ba ƙari. Innamal mu'minuna, kadai dai mu'minai waɗanda za a kira su sun yi imani, su wane ne? As-sadiquna, wanda suka yi gaskiya a cikin imanin su, su waye? Allazina amanu billahi, kaga dai su ne waɗanda suka yi imani da Allah wa rasuli, an sake haɗewa da manzansa.
Da a baya an samu wasu irin ta zo mu ji ta cewa wai ba za a ce a yi dan Allah dan manzan Allah ba. Shi Allah dai ya haɗa lamarinsa da manzan Allah. Ta killu gilami da wasu ilahina wa fi sawa'un muqsirin wa aquramzi kazalika wasaful amin la'annahu ka wasafi min duni farqin wala maisi. Saboda haka duk inda Allah ya ce zai kawo lamarin manzansa, ya ce wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzansa, thumma lam yartabu, kuma ya zama na bisi shakka ba, shine wato irtabi kenan, wato bisi shakka ba, lam yashku fil imani, a cikin imani, wajahadu, kuma waɗanda bayan sun yi imani da Allah da manzon Allah sai suka yi yaƙi biya mawalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim. Kaji wani karatu yanzu a hankalce rai ya fi dukiya, amma a wajen hidima ga janibin manzo Allah, a wajen fita ijtihadi, sai Allah ya fara gabatar da dukiya. Saboda me? Saboda a wayarwa da halitta kai, shi addini dan taimako ne tun farko kuma har ƙarshe dan taimako ne. Yace a nan Allah sai fara gabatar da dukiya fiye da kai, fiye da rai. Sai ce suka yi yaƙi bi amwalihim, da dukiyoyinsu. Kaji wannan magana, wa anfusihim, sannan da kawunansu, fi sabilillahi, a tabbakin ɗauka addinin Allah. Wato sai aka fara ambatan dukiya saboda kada mu zo kamar yadda al'adar mu take yanzu galiban, duk wani abin da za a gabatar na kuɗi sai a ƙyale abin kawai, wani sai an roƙe shi, wani sai an ce yayi, sai an bi shi ma. Shi kuma musulunci da kuɗi ya kafu. Sayyidina Abubakar ya samu fada ta Allah a gurin manzon Allah, hidima ta jawo masa. Sayyidina Usmanu ya samu fada ta Allah a gaban manzon Allah, hidima da dukiya ce ta kawo masa. Haka Abdurrahman dan Auf, haka nan sahabbai gagga masu hali. Kai abin ya kai sai da ya zama na talakan sahabbai sun shiga cikin tsoro, suna tsammanin to masu kuɗin nan fa sun gama da mu. Ai mun ja karanta hadisi, sahabban talakawa sai da suka yi tawaga suka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka je suka kai manzon Allah shakawarsu, suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, abinda ya hadisi yake cewa zahaba ahlud dusuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Haka hadisin yake, ban manta ba. Suka ce ya Rasulullahi, yace ya aka? Sai suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujuri, masu kuɗi sun tafi da lada. In dai maganar lada ake da samun falala, to masu kuɗi sun mana nisan da ba za su kamu ba. Manzo Allah ya ce kamar yaya? Alisanin hali kenan, kamar yaya? Sai suka ce masu kuɗin nan yusalluna kama nusalli, suna yin sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, kuma in azumi ya zo suna yin azumi kamar yadda muke yi. Amma inda suka yi mana zarra, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, kaji inda aka fi su, suna yin sadaka da rarar dukiyarsu, abin da ya ragu a dukiyarsu suna yin sadaka. Mu ba mu da wannan. Qala aw laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tusaddiquna, a cikin hadisi. Sai manzo Allah ya ce to, sai ba su, sai rarrashe su, ya ce ai ku Allah ya sa muku abin da za ku ke sadaka. Sai ya lissafa musu takabiri sadaka ne, tahmidi sadaka ne, tahlili sadaka ne, tasbihi sadaka ne, umarni da kyakkyawan aiki sadaka ne, hani ga mummunan aiki sadaka ne. Ka taimaki mutum akan dabbarsa, ka ɗauke shi daga kai ko ka ɗauke masa kayansa da kai sadaka ne. Har cikin aikin sadakokin manzo Allah ya ce hatta tarayya tsakanin miji da mata sadaka ake ba mutum lada. To amma sai suka ji kuma gingirin, suke cewa a ya Rasulullahi, aya ati ahaduna shahwatu wa yakuna lahu fiha ajrun, yanzu ɗayan mu je wa buƙatar su kuma ya samu lada? Sai manzo Allah ya ce to yanzu da a ce zina ya je yayi, shine hadisi da yake magana, sun zai samu zunubi, zunubi zai kasance kan? Suka ce eh. Sai ce to haka in ya je ya tara da iyalansa. A nan magana ake ta idan Allah tabaraka wa ta'ala ya horewa al'umma su tsaya su hidimta wa addininsu, domin idan ka samu damar da za ka hidimta addinin ka kaki, Allah sai ya kawo inda dukiyar za ta tafi, ko ka shirya kuma ko baka shirya ba, Allah ya kan yi haka. To shi sa duk za ka ga a gurin magana ijtihadi sai ga kaman an manta da ma ka'idar darajar dan adam da ransa, sai a ce sun yi ijtihadi, sun yi jihadi da dukiyarsu. Shi za sai da Usman lokacin da za ta fita buka, irin gudunmawar da Sayyidina Usman ya kawo manzon Allah, sai manzon Allah yake zuwa yake cewa to daga Sayyidina Usman ba Ya fa gama. Sai na Usman daga yau an gama duk ma abin da zai ba abin da zai cuce shi. To wannan nuni ake mana a tsaya a hidima, an sami hidima, al'umma suna da buƙatar taimako a yanzu. Yana daga cikin abu da manzo Allah faɗa, idan a atta a watan azumin nan da ake ciki, idan ka shayar da mai azumi ka bashi kayan buɗe baki, to kana da ladan azumin sa. Yanzu idan aka sa aka kaddara mutum yana da abin da zai ciyar da mutum 10 in sun sha ruwa, to shi ko yanzu azumin sa a lada 11 ne. To ya ai wani ko yana da iko da zai ciyar da mutum 1000, wani zai iya ciyar da mutum 10,000 ma. To kaga shi kenan wata dama ce Allah ya baka. Allah a cikin nassinsa caye ku ciyar daga abin da muka ba ku halifancin mu akai. Da muka ba ku halifancin mu akai, wai dukiyar ma halifantar Allah kake ba taka bake, ta Allah ce. To shi yasa wannan abin jan hankali ne ƙwarai da gaske mun duba tadabburi a cikin lamarin Qur'ani, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim. Anan dukiya ma hatta furai lalle akwai magana a cikin lamarin nan. To ka gani shine fi sabilillah, wato yake cewa fa jihaduhum yazharu sidqa imanihim, jihadin su zai nuna wato gaskiyar imanin su. Allah ya ce ulaika hum sadiquna, waɗannan su ne masu gaskiya ba wasu su ba. Allah ya ce
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Ita wannan aya kuma tana nuni ga hani ga mutum ya zama ɗan magori, wasa kanka da kanka, ka ce kayi wa Allah kaza, amma gori kake so kai wa Allah, ai na yi wa Allah kaza kaza kaza. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ce kul ga ya musu ya rasulullahi atu'allimuna Allah bidinikum, yanzu tsoron Allah ku da imanin naku har sai ku sanar da Allah. Allah ya sani zuciyar nan yake dubawa kadai. Idan dan Allah akai shi ya sani, ko da baki ya furta ko da baki bai furta ba. Idan ba dan Allah akai ba ya sani, ko baki ya furta kuma ko da baki bai furta ba. Ba sai kun sanar da Allah ba. Shine taquluna amanna, hamma kuna cewa kun imani, wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Ba ma ba ku individual ba, Allah ya san abin da yake cikin sammai gaba ɗaya da abin da yake cikin ƙasai gaba ɗaya, ijmalan wa tafsilan. Allah ya san haka. Ya kawo sammai ne da kuma abin da ke cikin ƙasa saboda ɗan adam ya fi ganin girman sama, saboda sama ta wa yaro nisa. Shine wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga dukkanin komai. Wannan aya da za mu samu a nan gaba ta sauka ne akan wasu mutane waɗanda suka zo su ne wa manzon Allah kaman gori. Me gori? Su ai ba yaƙarsu aka yi ba, su kada a ɗauke su sun yi daidai da sauran mutane. Ka san ɗan adam yana son wai duk wani abu a nuna shi na daban ne nan. Ɗan adam yana da irin wannan hali. Sai suka zo suna cewa da manzon Allah su yanzu kamata ya a ba su wani matsayi na musamman fiye da sauran mutanen da aka ja ka yaƙa, saboda su ba yaƙar su aka yi ba, kamar suna nufin annabi ma bai fi ƙarfin su ba. Saboda haka su suna ganin kawai su na daban ne, tunda ba yaƙi aka ba, kawai zuwa suka yi dan raɗin kansu suka bi annabi. To ba yi wa annabi irin wannan, Allah sai ya shiga. Kuma a nan in an ja geza sai mun ja hankali akan masu yi wa malamai da shahanai hidima. Da yawa za ka ji yana mu muka yi wa wani kaza, muka wani kaza, musamman daga cikin almajiran shehul islami. Akwai za ka ji mu muka wa shehu kaza, kai ne shi ya taimaka maka, shi ya taimake ka. Masu irin wani abin su daina. Sai na rubuta wannan da kan manta wallahi akan wannan aya. Da yawa akwai wasu mutane za ka ji iyayenmu ne suka fara yau shehu kaza, me kai yau shehu? Ba abin da kai masa, shi ya maka, yana bin ka bashi. Yawa wallahi yana bin ka bashi. Masu irin wannan su daina. Wanda ma ya nuna maka alif kurum babanka ne a addini. Tun a cikin talimi an gaya maka wanda man allamaka harfan fiddini min mata ta jere fiddini fa huwa abuka fiddini. Wanda ya sanar da kai alif ɗaya a addini, ko ba ko ta ko za ko jimun, to a addinance babanka ne. Ballantana wanda ya sanar da kai Allah, ya sanar da kai girman manzan Allah wurin haɗarin. Shi sa sai na Ali yana cewa ana abdun ala man allamani harfan wahidan, ni bawan wanda ya sanar da ni harafi ɗaya ne. In sha'a ba'a, idan ya so ya sayar da ni, wa in sha'a A ataka, idan ya so ya yanta ni, wa in sha'a istaraka, in ya so ya maida ni bawa na dindindin. Eh, shine laqad haqa ra'aitu haqqal haqqi haqqal muallimi wa awjabahu hibzan ala kulli muslimi. Laqad haqa an yuhda ilayhi karamatan li ta'limi haqqin wahidin alf dirham. Yana cewa ni na ga mafi girman haƙƙi da za a kula da shi haƙƙin malami, kuma shine mafi wajabcin kiyayewa akan kowane musulmi. Ya cancanta idan malami ya sanar da harafi ɗaya a bashi dirhami 1000. In ya sanar da harafi ɗaya tun a shekarun baya, dirhami 1000 nan sai da muka lissafa ta da wajen naira 80,000 tun a shekarun baya. In ka zo gaban malami ya rubuta ma alif, ya ce ka gane alif ne wannan? Eh, alif ne. To ka sauke masa 80,000. Ko a yanzu ma a ƙyale lissafin baya ɗin, a yanzu ma a bashi a haka, a yanzu ma a bashi haka. In an kawo ma yaro ya ce wannan ka gane alif, ba naira 5 ta kuɗin Laraba ba, ba naira 10 ba, naira 100 ba, ba naira 1000 ba, a'a, harafi ɗaya alif ka gane, eh, to a je naira 80,000. Gobe ka zo a biya ma ba'un, ka zo da wata 80,000, jibi sa'un. Kaga kafin a gama huruful hijaiya, ai kaga 80,000 so 30, ai kaga ai ta zare ce ba ne ko Allah ga ta mana ko da yake duk kuma eh. To kaga irin waɗannan, ka zo ka ce kana yi wa malami gori, ka faɗi. Yau in dai kace kana yi wa malami gori, mu muka yi masa kaza, mu muka bashi kaza, ka faɗi, baka cinye jarabawa. Balantana irin su gausu lokaci ba daidai ba ne. Lalle ya kamata mutane su kiyaye ƙwarai da gaske. Yau su kiyaye wannan, domin abin da ya sa muka wannan a gidan manzon Allah muke. Yawa, shi ko idan ka zo dukkanin halitta sai ka kalli rayuwar manzon Allah. To shi za Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to su waɗannan da suka zo, ya Rasulullahi, yamunnuna alaika.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Yamunnuna alaika, su ne ma wai gori ya Rasulullah, an asalamu, wai sun musulunta ba duka ba zagi, wai su suna da ƙarfi, min gairi kitalin, ba da yaƙi ba, bi khilafin ghairihim, sabanin wasunsu, mimman asalama ba da kitalin, waɗanda suka musulunta bayan yaƙi. Kul, ka gaya musu, la tamunnu alayya islamukum, kar ku sake mun gorin musuluncin, kar ku ƙara, yawa, kar ku ƙara, kar ku ƙara yin gorin musuluncin, eh, kar ku yi mana gori. Balillahu yamunnu alaikum, to ya Allah ne ma cancanta muku gorin. Na farko ba ma musuluncin ba da yayi ku, yawa, ai ana bin ka bashi, kai kanka, ai dan adam a hannu yake. Babanka da ya kawo ka ko babanka da ya kawo kai kai su, ƙasar taka ce, duniyar taka ce, ruwan da ka sha naka ne, wanda suka yi ma hidima da aka haife ka naka ne, duk na Allah ne. To Allah ne zai ma gori. Kullum bawa ya dinga ganin falalar Allah ta baibaye shi, shine Allah ne zai muku gori. An hadakum lil imani, saboda ya shirye da kuwa imani, in kuntum sadiqina, in dai kun kasance masu gaskiya ne. In kana al imanu haqqan, in dai imani ya zama tabbas a gare ku, fal minnatu min Allah tabaraka wa ta'ala, ai gorin Allah ne zai muku, ba wai ku za ku yi Allah gori ba. Saboda haka akwai mannu, kamar a larabci akwai mannu wanda yake maganar darbar zuma, akwai mannu mai maganar gori, akwai mannu mai maganar ainihin baiwa kuma. Za ka ga walaqad mananna alayka maratan ukhra, wannan ta baiwa din ne. Almannu kuma yamunnuna alayka an aslamu ɗin nan, wannan na gorin ne. Sai kuma na darbar zuma, wa nazzalna alaihimul manna wassalwa ɗin nan, wannan na ainihin darbar zuma. Wal mannu lahu jalla jalaluhu alaikum. Inna Allah.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Inna Allah ya'lamu ghaibas samawati. Allah yana sanar da abin da yake boyan abin da yake a sammai, wal ardi, da abin da yake ɓoye a ƙasa. Ma gaba fihi ma, abin da ya buye cikin su. Wallahu basirun bima ta'malun. Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa. La yakhfa alayhi shay'un, babu wani abu da yake boyuwa a gare shi. Wannan ita ce ƙarshen wannan sura ta Suratul Hujurat, wadda ta tattauna da mu Dangane da gidan Sayyidina Rasulullahi. Gaskiyar magana, wannan sura ta tattauna abubuwa da yawa wanda in dai an yi tadabburi, mutum ya kalle ta da kyau, ya ƙoƙarin ɗabbaka ta, to zai samu ci gaba a cikin rayuwarsa ƙwarai da gaske. Musamman wacce aya da aka karanta. Ɗan adam yana da kyau karkare na mutane. Duk mutumin da yake rena ɗan adam, yake rena baiwar da Allah ya ba ɗan adam, to ba zai ci gaba ba ƙwarai da gaske. Ka yadda duk wani wanda kai mu'amala da shi ko Allah haɗa ka da shi a rayuwa, to za ka iya fa'idanta da shi. Kar ka kaddara ba za ka fa'idanta da shi. Wannan mutumin yaro ne ko babba, namiji ne ko mace. Domin musamman a ɗaifa ta sufanci, ladabin da ta nuna mana kenan, duk wanda muka gan shi mai masa kyakkyawan zato, ba mu san baiwar da Allah ya bashi ba. Da yawa abin da zuciya take tafiya ta ɗan adam, ya ga abu komai yayi. Ma'ana abin da nake nufi, shi ɗan adam galibi ba ma son wahala, mun fi son kawai mu ga abu kawai ya gama gyaruwa. To kuma wannan ba sunna Allah ba ce. Sunna Allah, idan ka duba rayuwar manzan Allah, surar da Allah ya kawo manzan Allah cikin Alkur'ani, sura 113, amma karatun bai wuce daga iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ba izuwa iza jaa nasrullahi. Rayuwar a yanan take, daga iqra ce zuwa iza jaa. Abinda muke nufi a nan ba kawai banda surorin ba, a rayuwar muke nufi. Abinda muke nufi da iqra, wannan nassi na farko da Allah ya ba manzan Allah, shi manzan Allah shi kaɗai ne a kogon Hira, shi kaɗai ne a kogon Hira. Manzan Allah ya gamu da ƙalubale da ya fara bayyana kansa lokacin da ya almu da sir ta sauka. Ya gamu da ƙalubale, kuma sahabbai sun gamu da ƙalubale, har hijira suka yi ba ma sau ɗaya ba, sannan ta ƙarshe kuma aka tafi Madina. Amma a ƙarshe sai gashi Allah yana cewa da manzo Allah iza jaa nasrullahi, a lokacin da yake shi kadai da kuma lokacin da yake sahabbansa sun kai 124,000. Kaga da a ce da 124,000 ya fara, aka dinga raguwa, aka dinga raguwa, ya koma shi kadai a kogon Hira, kaga babu nasara. Amma sai ya fara da ɗaya, ya fara da biyu, uku, ya tafi. Yanzu ba maganar iya musulman da suke duniya ka ce wai 100,000 da ba wanda ya san adadin masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi a yanzu a rayuwar duniya a yau. Babu wanda ya san adadi, babu wanda ya ci nasara a da'awa irin sayyidina Rasulullahi, saboda babu ƙasa da sakan ba a ambaci manzan Allah ba, babu wannan ƙasa da sakan din. Kuma babu ran da rana ta fito ta faɗi tun daga lokacin da manzan Allah ya je Isra'i da Miraji ya dawo ya bayyana ya karɓo sallah, babu ran da rana ta fito a duniya wannan lokacin ya yi ba a yi wannan aikin ba, babu wannan lokacin. Kuma za Allah ya ci nasara. Amma abin da ake dubawa da kaɗan kaɗan, musamman mu da yake a cikin matasa muke, duk da yake shi karatu yanzu ya zama globalization ake ciki, wato matasa kullum kira su zama masu ta'anni, masu sannu-sannu, kuma masu juriya, masu jurewa gwagwarmaya da wahalhalu. Ka zama jarumi, kada ya zama na ka zama rago. Yauwa, musulunci baya mu'amala da rago, ya fi son jarumi yau da gobe. Tun kana yi ba riba, ba riba, ba riba, har ya zama da ribar. Sannan al'ummanmu, kamar yadda muke ta faɗa a kullum, da yawa ko in ka zo cikin ɗaifa ta malamai ɗin, mu ba malamai ba ne, da yawa za ka ga wanda suka taka rigar babban riga ta malanta, kamar ba sa kula ƙananu, wasu suna gani kamar sun girmi wannan. Kuma da raino ɗin nan ake kaiwa inda za a kai, sai an raina. Idan na ce a baya mu ƙananan yara da aka ban mana, ana ganin yara ne, ba abin da faɗi da yawa. Amma na sha zuwa gurare ta kakan shi nan da 'yan yara, yaran nan sun girma yanzu. Na fi kowa farin ciki a yanzu wannan zawiya, na fi kowa farin ciki. Muna magana khasatan a Kano misali, in an yi khasatan, na fi kowa farin ciki a yanzu. Yaro, a ce yaron da ka raina ko kuka tawata da shi, Nuna masa soyayya dan Allah, ka nuna farin cikinsa shine farin cikinka, ka nuna damuwarsa ita ce damuwarka, ya san haka da gaskiya. Saboda ɗan adam ai ba dabba ba ne, in cutarsa kake ya sani, in cutarsa kake ya sani, in wani abu kake masa na ya ci gaba ya sani. Kai shekara 30 ko ƙasa da haka ko kusa da haka shi ana haka, ai ko yaro da ya shekara 30 na nan ko shekara 20 ai ya zama mutum. Wannan isarwar duk da su ake. Wani kawai labari ma zai ji yadda ake zaune da matasa. Mu ce abin da yake ga matashi, iliminka na addini, iliminka na zamani, in har kana kan wannan system din da harkar sana'a, waɗannan jigogi guda uku su ne hadafin wannan tafiya. Muna faɗar wannan ne saboda a lokacin haka muke. Idan matashi, akwai wani yaro a nan na taɓa ganin sa yana mika bulo, sai ya ji kunya.
Allah ƙara lafiya.
Sai na kira shi nace to ai yanzu kai daraja ne a gurina, yanzu kai daraja. To saboda haka lallai waɗannan abubuwa na rayuwa, musulunci da rayuwa, saboda haka yana da kyau mu riƙa duban mu'amalar. Mu'amala, wannan addinin namu na mu'amala ne, amma babban jigo mu cire hasada, mu cire ƙyashi, mu cire mugunta, mu yadda duk wanda Allah ya azurta shi da wani abu muna taya shi murna. Allah sa alkhairi, Allah sa albarka, Allah ya ɗaukaka. Idan kana da almajirai ko kana da suke kasanka, riga suka canja, ka yi murna. Takalmi suka canza, ka yi murna. Hula suka canza, ka yi murna. Fegi suka saya, fuloti kenan ko, ka yi murna. Gida suka yi, ka yi murna. Mota suka saya, ka yi murna. Aure suka yi, ka yi murna. Rumfa suka saya ta kasuwa, ka yi murna. Kuma da gaske, to Allah sai ya share ma baƙin ciki. Amma mutukar wane ya samu ci gaba kai ta baƙin ciki, to ba za ka gaba ba. Yau ba za ka gaba wallahi. Yauwa, a cikin harkar nan ta ɗalibta ko ta malinta, ka ji an ce wane yana kaza, kada ka dinga cewa ai kuma kaza, wai dole sai ka nemo masa abin da za ka ɓata shi. To ai babu wanda za ka yi sa idon ƙurilla ba za ka ga wallansa ba. Ba wani mutum wanda za ka duba rayuwarsa ka ce sai ka yi bin diddigi kuma ka ce ba shi da laifi. Kai bare mai ma ɗungurungun. Hadara ta Rabbul Izzata abu biyu ta kare kanta. Allah ta yi fa'alun lima yuridu kawai. Domin ka ce za ka sa ido za ka ga to ai akwai abin da za ka ce ai ba haka aka yi ba. Kawai sai buge ka da ka ga shi fa'alun lima yuridu ne. Me abin da ya yi nufi shi yake. Ɗaya kuma sai ya ce la yus'alu. A kan tambayan. A ƙwarai da gaske, kaga wannan matakai guda biyu a hadarar Allah shi ya buge bakin tsanya. Fa'alun lima yuridu la yus'alu, amma duk abin da ya daidai ne. Ka tarar ya ruguzo babanka gida, ya ruguje shi, babanka ta ƙone waye. In ka zo sallah ka ce alhamdulillahi allazi amata, na gode Allah ya iya kisa. Haka za ka yi gurin sallah gawa saboda ya fi ƙarfin ka. Haka ka yi gurin sallah gawa. Ya kashe ma mata, ya kashe ma yaya, ya yi waye, guri kaza ya ƙone. An zo za ka sallah gawa, alhamdulillahi allazi amata wa ahya, walhamdulillahi allazi yuhyil mauta. Kai lahul azamatu wal kibri, kai Allah ka iya. Gara da ka kashe baban nan nawa, gara don ba Allah ba za ka yi haka. In wanda ya ma haka sai da Allah ya isa. To wanda za ka ce ya isa din shi ya ma haka. To saboda haka ya kaga shi ya rufe a nan, amma da kaddara ba waɗannan ayoyi, sai wani yaro sai aka haife shi, ana haihuwarsa kwanansa ɗaya ko watansa ɗaya sai ya mutu, sai Allah ya ce dan aljanna ne. Wani sai da aka haife shi sai ya girma, ya kai shekara 20, 40, sai ta sako, ta sako, sai aka sa shi a wuta. In an je lahira aka ɗauko jaririn can, misali, ala sabil misali, jariri ya shiga aljanna, shi kuma dan shekara 40 a ce a sa shi a wuta. Da ba fa'alun lima yuridu, da ba la yus'alu amma yaf'al, dan shekara 40, Allah ya aka zana a wuta misali. Ya ce ka girma ka yi sabo, to Allah da ba ni ma sai a kashe ni. Eh, da ba sai a kashe ni tun ina dan jaririn ba, amma a bannin kai ba ka bannin na girma. To ya ce fa'alun lima yuridu, la yus'alu amma yaf'al. To saboda haka kiran mu ga al'umma gaskiya, Mu tsaya mu daɗa tsarkake manufanmu, musamman ta sufanci. Da'irar nan, da'ifar nan da muke da'awar sufanci, safa'ul qalbi fa take nufi. Ka cire kiburu, ka cire izza, ka cire waye, duk waɗannan abubuwa kai watsi da su. To Allah azurta mu da haka. Sannan mu yadda dole, ko mun yadda ko mu yadda ba, akwai baiwa a inda baka taɓa tsammani ba. Akwai baiwa akwai a inda baka taɓa tsammani, saboda duk mutumin da Allah ya shi yana fa da baiwa. Na sha gaya muku karatuttuka na wato wasa zukata ko kaifafa hankali ko kaifafa zukata. Ba don kuma muke kawo irin waɗannan karatuka ba, saboda alayi halin mu da muke cikin faiba, musamman muka kalli tafsirin Shehu Tijjani bin Usman, yana kawo irin waɗannan abubuwa a wani tafsiransa. Ba don kuma ba, saboda kaifafa zukata. Na kawo hikayen nan ta Malam Aminu Kano da ya kawo. Malam Aminu Kano a cikin hikayoyinsa da ya kawo na kai wa zukata, ya kawo labarin wani mai tuka jirgin ruwa. Ai mun ba ku labarin wannan. Wani mai tuka jirgin ruwa ne, bai je karatun boko ba kwata-kwata, bai san A ba misali, ballantana ya san Z, bai san wannan ba, ba abin da ya sani, bai san alu ba, bai san an baki ba, ballantana ya zo alif da fataha, ba abin da ya sani. Kawai shi ne tuka jirgin ruwa ke, kuma ai zai tuku jirgin ruwan. Nawa ne mutane suke abu ko yanzu misali yan adaidaita da sauro, ai za ka samu sai lalle an yi karatu za a yi shi. Saboda haka wani farfesa sai ya zo zai shiga jikin wannan jirgin ruwa. Farfesa ne, digirarruka nawa kenan, kaga da yawa. Farfesa zai shiga jirgin ruwa, shi kenan zai shiga kenan ga mai jirgin ruwa daƙiƙi, shi a ganinsa daƙiƙi aka gani. Zai shiga ya ce, to kai ba ni receipt. Sai ce gaskiya ba ni da receipt. Ba ya shiga cikin jirgin ruwa ana tafiya, ba ni receipt. Ya ce a ni ba ni da receipt. Kai yanzu zuwa kai ba kai karatu ba? Sai ya ce eh, ba abin da na sani. Ya ce to ka zo a banza, za ka tafi a banza. Ya gaigaya masa bakaken maganganu. To wallahi kowa da ranarsa. Sai da aka je tsakiyar ruwa, sai da aka je tsakiyar ruwa, kogi ya fara tambal-tambal, jirgin ruwa zai kife. Farfesa yana kim a baya a ruwa a cikin jirgi. Sai ce ranka ya daɗe, daga alamu dukkan alamu sun nuna nan da 'yan wasu lokuta jirgin nan zai kife. Ina fata dai farfesa ya iya ruwa. Da ce nan faɗa. Sai ce to ka zo a banza, za ka tafi a banza. Kawai ya linka ya bai shi. To kaga nan kowa da ranarsa. Abin da ake so a kalla kenan. Da idan mun je guraren majalis namu, babban abin da ake mana korafi, in ka je ran about ko junction, babu kasa-kasan malamanmu. Mun sha jin wannan ya fi so shirin matsaki. Plate CD ba namu kaza. To Allah sai zo yanke yanzu ba ta plate CD, wannan irin wannan sadarwar yanzu ita ce take aiki. Yanzu ga fili ga mai doki, ga fili ga mai doki.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya yanke kowa, ya haɗa ka da kowa. Ina fata fahimta. Yanzu ƙora duk majalisan da ake yi na akan azabarar da matasa, ba wai ni ba, ɗan zawiyan nan da shi aka yi shekaru 25 baya, da shi aka yi duk abin da zai amfane mu, shi muke tura matasa su je su ji ina aka kwana, ina aka tashi. Abin muka kalla kyakkyawan kallo, muka ga wani abin ya fi ƙarfin mu. To amma sai muka zo fa in lam yajidha wabilun fadallun. Idan wahala ce wahala, sai a in duka yayi yawa sai a kare naka. Muna gaya wa yan uwanmu ne na, amma karatu yanzu ya riga ya cika duniya, ba wanda ya fi murna akan wannan harkar muwasalatu aziri na wallahi. Saboda duk inda ake tunanin za a haɗu da mutane a yanzu mun haɗu su wallahi. Duk inda ka san a duniyan nan da ya ta maliki yawmiddin za a haɗu da mutum, wallahi na haɗu da shi, yana hannuna, kuma kullum haɗuwar ake, ko yau muna haɗuwa da su, saboda Allah ya zo ya haɗa mu a guri ɗaya. Kaga saƙo idan ka ce ka tare wani kai ya zama kaza, yanzu fa wasa ma'i zatul hubuki, wasa ma'i zatul buruj, wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'afala yanzuruna ila al-ibli kayfa wa ila Sama'i, saman nan fa da take magana a yanzu, sadar wannan. Saboda haka lallai al'umman me ta wannan hikaya da nake baku sai na sake baku tunda akwai lokaci. Akwai abin da za ka ga ya fi ƙarfinka, faɗin da ya fi ƙarfinka mai da shi wasa. Sai mun kalli wannan. An ce wani bawan Allah ne ya shiga motar haya. Da ya shiga motar haya, shi wannan mutum yana sai da dabino. Kun san wannan kisa mai dabino ko? Kun san ko lokaci ake karatu muke mu kawo kisoshi, saboda wannan kisoshin suna wayar da mutum. Wannan mai dabino a ƙwarya, wani bafulatani ya shigo da matarsa zan kaɗai ɗiya kyakkyawa. Sai wannan mai dabino, ashe fasiki ne, sai ya dumbuji dabino sai wa matar, shi bai san da mijinta ba a motar. To mijinta sai ya ɗauko tsitaka. Ka san tsitaka? Tsitaka wata kurada kurada ce, ko ba san kurada ba? To kaga an sake shiga kenan. Makami ne dai a taƙaice. Sai ya nuna wannan mai dabino, kun gane? Ya nuna masa kamar zai tsitsire masa ido. To shi kenan sai wannan mai dabino ya ce, kai bawan Allah, ka fiye garaje, ka fiye garaje, ba sai ka roƙi mu za a baka dabinon nan. Dabinan nan can aka yi shigo motar nan an raba shi fi sabilillah. Ya dumbuza ba wannan, ya dumbuza ba wannan, ya dumbuza ba wannan. Sai dabino ya kare kam, kamar kai ka ce sadaka aka turo, ba sadaka ba ce. Ya hangi in bai haka ba, ba zai kai da ransa ba. Saƙon nan tafiyar mu, matuƙar muka riƙe abu a guri ɗaya, ka riƙe abu a guri ɗaya ba ka san kowa ya sai kai kaɗai, kamar kai ne hayyun la ya mutu. Akwai rashin lafiya, akwai tafiya, akwai ko ka ce ka ajiye falalan nan da muke gani. An gaya mana wanda ya bi wannan hanya, ya yi salatin annabi, ya yi hailala, ya yi istighfari, ya yi wane ne, Allah zai daga shi. Kuma ka faɗi maganin, kuma an sha, kuma maganin ya warke, an warke. Sai ka ce kai kaɗai ba ka son kowa, ba ka son a kai ya kai ya kai ya kai ko ku ya ku, wallahi tallahi ba za ku je ba. Dole sai kun raba dabinan nan, za ku zauna lafiya. Ku raba su. Duk wanda ya cancanta a cikin wani lamari, jawo shi. In ka tafi gurin aikin gwamnati kai babba ne, jawo 'ya'yan mutane, sa wancan a can. Ko ɗan siyasan da yake ba mutane aiki daban yake da wanda yake kankamo ne. Sana ke ana cewa akwai masu hannun jarirai. To mai hannun jarirai ba zai amfana da shi? Babban abin da za ka yi, kairun nasi manyan fa'un nasa. Ai ba su kulla ba ne. Da yawa wasu yanzu sun yi tsuru-tsuru, zawuya tana ta wasu abubuwa. Ka san ta yadda aka biyo? Ka san shekarun da aka yi? Ka san shekarun da aka yi ba? Ka san shekarun da aka yi ba. To waɗannan abubuwa su muke kira, saboda ba sura ɗaya sai gobe za mu shige ta, gaskiyar magana. Yawwa, sai gobe za mu shige ta. Waɗannan abubuwa wajibi ne yanzu akan mu. Idan kiɗa ya canza, wallahi rawa sai ta canza. Zamani yanzu ya canja. Al'ummanmu mu daɗa kishin kanmu da kanmu. Muna da yawa a arewacin Najeriya, muna da yawa mun shigo ɗaibinmu, amma iri-iri sai ga wasu zo sun ja gefe suna ta yin abubuwa kamar ya amalu na lahu ma sha'u min mahari ba wata masu ila waje fanin kal jawabi ko kuma ruwan sarki, kuma kuna tsaye a guri ɗaya kamar tumakai kawai, kura ta zo ta zaru wannan kura ta. Dole sai mun cire hassada, mun faɗaɗa abubuwa. Su kuma matasa, duk wanda aka jawo aka sa ya shi a rumfa ne, aka kai shi kasuwa ne, aka kai shi kamfani ne, aka kai shi gurin ɗan samun wani abu, to kada fa ya zo ya gaggawa. Shekara 30 alhaji yana neman wannan dukiya, ko shekara 20, kai ka shiga shekara kaɗai kawai, shaddar da alhaji ya sa wai ita kake so ka sa, ba daidai ba ne wannan. Sai ka yi ijtihadi, ka yi haƙuri. Akwai aya cikin Alƙur'ani, tana da zahiri aya kuma tana da baɗini. Allah ta yi wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Waɗanda suka yi ƙoƙari, suka yi ijtihadi a cikin lamarinmu, za mu shiryar da su tafarkinmu, inji Allah. Za mu shirya su. Wato in ka bi Allah, Allah zai baka, Allah zai shiryatar da kai. To fina ɗin nan, in ka duba hakikan lamari, kullu shay'in halikun illa wajhahu. Duk wani abin da kai ƙoƙari ka dage da gaske, zaka fahimce shi. Duk wani abu da ka dage yau da gobe, Ba wai da ka kama wani abu ka ji ba ci ba sai ka jefar, da ka kama wani abu ka ji ba ci sai ka jefar. Ba a yin arzikin rana ɗaya. Shi arzikin rana ɗaya ko da an same shi wani lokaci za a ga wani ma watsa sama zai yi waye, kaga bai sha wahala ba kenan. Saboda haka yan uwa, yana da kyau mu fahimci irin waɗannan mu'amaloli gaskiya. Saboda kai mai kallon mu a duk inda kake, in kana da wata hanya da kake son matasa za ka ɗauke su aiki, za mu baka lamba ka taɓa mu, kai ma da kai miki.